Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya nuna mana wannan rana na buɗe wannan makaranta tamu ta Darul Aitam, wadda makaranta ce da ta ɗauki lokaci ana mafarkinta, ana fatar ganin kasantuwarta. To kuma cikin yardan Allah da taimakonsa, yau Allah ya nuna mana dukkan kaso mafi yawa na burace-buracenmu ya cika. Tun daga makaranta, cikin taimakon Allah an kammala ta, an riga an ɗauki malamai da ma'aikata da ɗalibai, duk wani abu da makaranta ke buƙata an riga an kammala shi. So an riga an tantance malamai, yanzu haka muna tare da sashin malamai. So kuma ɗalibai su ma ga su can, marayu sun fara zuwa. Daga nan zuwa ɗan lokaci kaɗan duka za a gabatar da su, a ba su masaukansu a cikin makaranta. So muna godiya ma Allah bisa wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin wannan aiki. Allah kuma ya karɓa, Allah ya sanya mana shi cikin mizanin ayyukan alkhairanmu da za su amfane mu ranar alkiyama. Waɗannan da muke tare da su su ne board of trustee namu na wannan Darul Aitam, wadda suka gudanar da aiki tukuru ba ji ba gani wajen ganin samar da tsare-tsare na makaranta, tun daga abin da ya shafi samar da kundin makaranta, rijista wa makaranta da duk abin da makaranta take buƙata, tantance malamai, ɗaukan malamai, tantance marayu, bibiyan dukkan abin da ya shafi waɗannan marayu, screening ɗinsu ta ɓangaren kiwon lafiya da duk abin da ake buƙata, wadda har ta kai ma yau Allah ya nuna mana wannan rana, duk abin da muke buƙata cikin yardan Allah a daidai wannan lokaci mun gan shi. So ga ma'aikatanmu ɓangaren kicin wadda za su ci gaba da kula da girki ma yara da safe da rana da yamma, ɓangaren security wadda za su kula mana da tsaron makaranta, ɓangaren ma'aikata waɗanda za su zama mentors na yara a cikin makaranta. Duk abin da muke buƙata Allah ya cika mana wannan buri. Muna godiya ma Allah. Ɗan uwa Alhaji Mutari, wadda shi cikin wannan hidima har zuwa ga wannan mataki, muna roƙon Allah shi ma ya saka mishi da alkhairi. Allah kuma ya karɓa mana, Allah ya sanya mana cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. So makaranta dai, ga yadda makaranta take, alhamdulillah. So tun daga ga ta nan, duka nan sama ɗin nan duka azuzuwa ne, dukansu azuzuwa ne. Ƙasan nan azuzuwa ne. Wancan hall ne da aka tanade shi domin koyar da marayu sana'a da za su yi. So akwai sana'o'i da aka tanadar kala-kala wadda za a koyar da kowane maraya insha Allahu kafin a ce ya gama karatunsa. So a nan da su yi karatunsu na addini tun daga haddan Alkur'ani, karatunsu na Islamiyya da abin da ya shafi tarbiyyarsu, karatunsu na boko tun daga farko har zuwa ƙarshen secondary school insha Allahu. Sannan a nan za su koyi sana'o'insu. Muna fatar duk wani yaro da yake nan, kafin ya bar nan, muna fatar a ce ya ƙware a wata sana'a wadda zai iya dogaro da kansa ya kuma taimaka wa mahaifiyarsa. Kuma kamar yadda muka ambata, dukkan yaron da ka gan shi a makarantar nan, sharaɗi ne, duk yaron da ka gan shi a makarantar nan mahaifinsa yana kwance a kabari ne. Duk yaron da ka gan shi a makarantar nan mahaifinsa yana kwance a kabari ne. Saboda haka yaran da muka ɗauka muke riƙe da su, muke kuma kula da al'amuransu, a yanzu muna da guda 54. Akwai guda 24 a Darus Sa'ada wadda su dai suke suna zuwa suna dawowa, amma dai duk abin da ya shafi karatunsu da komai mu muke ɗaukan nauyin wannan karatunsu. Ko pencil ka gani a hannun yaro, uniform da duk abin da ya shafi iliminsa mu muke ɗauka. So akwai guda 24 a can, sannan nan kuma za mu ajiye guda 30 a nan wadda su da mu riƙe su a nan, 'yan boarding kenan, wadda su kuma sai inda muka ga mun cimma nasara akan abin da muka saka a gaba insha Allahu. So ga sunan suna ta isowa. So insha Allahu muna roƙon Allah ya shiga cikin wannan al'amari, Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora. So wannan ɓangaren shine hostel na su yara ɗin. Wannan gefe shine ɓangaren hostel na su yara ɗin, sai kuma nan ƙasa nan ma classes ne. So kuma za mu shiga ɓangaren hostel ɗin nan ma mu nuna muku yadda cikin ɗakunan yaran yake. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. So kamar yadda muka ce za mu yi bayanin makarantar yadda yake ta kowane sashi. So wannan ɓangarori ne, nan bayan gida ne, ɓangaren bayan gida ne na maza.
So ga can ɓangaren na mata ta can a baya. So maza ɗalibai in za su shigo, za su shigo ta wannan gefen. So ga nan ɓangaren su. So idan Allah ya sa kuma mun ajiye mata, tun da su ma akwai site ɗinsu. So makarantar tana da sauran wurare da kuma za a tanade shi domin marayu mata su ma insha Allahu. So ga nan ɓangaren bayan gidansu. Haka nan malamai maza da mata, so kowa da akwai tsarin yadda za su yi amfani da bayan gidansu. So nan bayan gida ne, sannan cikin hostel kuma kowane ɗaki akwai bayan gidansu shi ma insha Allahu. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. So wannan shine ɓangaren kicin na Darul Aitam. So kamar yadda muka ambata cewa an riga an ɗauki ma'aikata waɗanda za su dinga gudanar da girka abinci wasu waɗannan marayu safe da rana da yamma. So nan shine ɓangaren kicin ɗinsu. So ga nan wuraren ajiyan kayansu da shirya duk abin da ya shafi girke-girkensu. So wannan ɓangaren kuma store ne, wadda a nan aka ajiye sashin abinci. Za ka iya shiga ka gani. So kusan abincin da aka ajiye kenan a store ɗin, wadda a nan za a dinga ɗiban abincin ana girka wa marayu ɗin. Ga sunan dai, su shuga, su gishiri, wake, gero, ga su mai, man gyaɗa, manja, magi, duk abin da kusan yanzu dai za a fara da shi. So alhamdulillah, duk su gero duka yana nan a nan insha Allah. So muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, Allah kuma ya musu albarka. Masha Allah. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. So kamar yadda muka ambata, nan shine ɓangaren hostel na ɗalibanmu marayu. So a nan za mu yi camping ɗinsu, su gudanar da rayuwansu da kuma karatuttukansu. Kamar yadda muka yi bayani, ga can ɓangaren azuzuwansu da wajen koyon sana'ansu. So nan kuma nan ne ɗakunansu. A nan dai muna da ɗakuna guda biyar. Kowane ɗaki yana da gadaje uku, mai sama da ƙasa. So kowane ɗaki ɗaya zai ɗauki ɗalibai guda shida. So nan shine ɓangaren su, suna nan sama. So lokacin da za a tafi karatu, da su sauka su tafi cikin azuzuwansu, in an gama kuma su zo. So za mu yi bayani ga na yawa, ga kuma can ɗakin mai kula da su shi ma a wannan ɓangare ɗin. So bari mu ga cikin ɗakunan. Salatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda muka ambata, nan ɓangaren hostel ne. So ga mu a wannan ɓangare na Imam Nafe. So ga yanayin ɗakunan ɗalibai ɗin. So wannan gadaje ne guda biyu, ga ɗaya a ƙasa, ga ɗaya a sama. So kowa da zanin gadonsa da bargonsa duniyar kule da filonsa, akwai kulansa na abincinsa da kofinsa, duk abin da yake buƙata kowa an tanadar mishi nashi shi shi kaɗansa. So nan ma ga sunan, very good. Ga nan gadon yaro ɗaya a nan ƙasa, ga mayafinsa, ga filonsa, ɗaya da yake sama ga gadonsa, ga mayafinsa, can ma ga nan ɗaya a nan, ɗaya a sama. So kaga nan muna da yara shida. To kowane ɗaki daga cikin waɗannan ɗakunan haka aka shirya wa marayun nan, kowane yaro da wajen kwanciyansa, ga kuma lokokinsu nan. So kaga kowa da nashi. So ka gan shi, kowane yaro da wajen ajiyan kayansa, yadda kayansa ba zai haɗu da ɗan uwansa ba. So idan ya sa kayansa, zai sa key ya kule kayansa a cikin lokarsa. So kowane yaro da nashi shi shi kaɗansa. Na yara shida ne, kowa ba zai haɗa kayansa da ɗan uwansa ba. So ga kuma bayan gidansu, ga shi nan. So ga bayan gidansu shi ma, inda za su shiga su yi wankansu, inda za su shiga su yi wankansu da komi a bayan gidansu. Kaga ai ciyaman. To alhamdulillah, yanzu mun fito daga Imam Nafe, yanzu mun shigo Imam Hamza. So shi ma ga tsarin sa nan yadda wancan yake, duk ɗakunan haka suke. So wannan gado ɗaya ne na yaro ɗaya, nan ma ɗaya, can ma ɗaya, nan ma ɗaya, nan ma ɗaya, nan ma ɗaya. Kowanne da gadonsa da filonsa da katifarsa da duk abin da yake bukatarsa. Su ma ga nan lokarsu. Kowa zai zuba kayansa nashi shi kaɗansa, ya kule da key ɗinsa. So ga bayan gidansu kamar yadda su ma waɗancan kowane ɗaki a haka yake, za ka iya shiga ka gashi nan. Saboda kowa shi ma da ɗakinsa da bayan gidansa da kayan bukatarsa. So mu je mu shiga Ibnu.
So mun zo kuma ɓangaren Ibn Kathir. So ga nan tsarin su, duka tsarin abu ɗaya ne. So wannan gado ne, nan ma gado ne, can ma gado ne, nan ma gado ne, nan ma gado ne, nan ma gado ne. Kowa da bargonsa da filonsa, kamar yadda muka faɗa, da kwanon abincinsa da lokarsa. Ciyaman, ina jin wannan ko 'yan jami'a ne suka samu wannan hostel ɗin, ko 'yan jami'a ne aka suka samu wannan hostel ɗin yayi. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nan kuma inda muke nan ne Baitul Murakib, wato mentor na su yara, wadda zai zauna da su a ɓangaren hostel. So shi awa 24 nan yana tare da su, yana kallon kai da kaiwa da komowansu. So ɗakunan su yana bin bayan abubuwan da yake faruwa a cikin ɗakunan saboda sha'anin yara. So akwai faɗa, akwai saɓani, akwai kawo ƙara da sauransu. So tunda suna nan a nan, so dole muka tanadi waɗanda kuma suke tare da su. So shi nan ne ɗakinsa, shi ma komi da komi nashi an tanadar mishi. So ga can bayan gida, so yana tare da su. So in sun tafi ƙasa, akwai waɗanda suke kula da su wajen karatu da dukkan abin da ya shafi bukatunsu. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode Allah, alhamdulillah. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya nuna mana wannan rana a wannan lokaci, 23 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1447, wadda ya yi daidai da 10 ga watan 5, miladiya tana 2025 da shida. Yau cikin taimakon Allah, gashi Allah ya nuna mana buɗe wannan makaranta ta Darul Aitam, wadda makaranta ce da aka samar da ita domin kula da zallan marayu. Yana daga cikin sharaɗin makarantar, ko wucewa ka zo yi bakin makarantar ka ga wani yaro a makarantar, to sharaɗi babansa yana kwance a kabari. Muna roƙon Allah ya karɓa mana wannan aiki. Allah ya sa cikin mizanin ayyukan da za su amfani mu ranar alkiyama. Ku dai iyaye, baffanu da yayu da dukkan 'yan uwa na su waɗannan marayu da muke tare da ku, da ku iyaye mata. So kun ga yadda makaranta take da kuma tsarinta. Duk abin da yaran nan suke buƙata, cikin taimakon Allah mun tanade shi wajen kwanciyansu, katifunsu, gadajensu, filullukansu, bayan gidansu, kwanukan cin abincinsu, ma'aikata da da su kula da su da lafiyarsu da rayuwarsu. So yanzu haka ga nan ma'aikatanmu wadda su da su dinga musu girkin abinci safiya da rana da yamma, har sun fara aikin abinci. Babu abin da wani yaro daga cikin marayun nan yake buƙata cikin yardan Allah wadda ba mu tanadar mishi a nan ba. Babu abin da muke buƙata daga wajenku, ba abin da muke buƙata daga wajenku, ku iyayensu mata da ku kuma guardians nasu, baffaninsu da yayunsu da 'yan uwansu, face ku yi supporting ɗinmu a wajen renon waɗannan yara marayu masu albarka. Duk abin da suke buƙata, bayan gida ga nan public na ɓangaren makaranta, wadda lokacin da suke azuzuwansu a lokacin za su yi duk abin da suke buƙata, ga nan bayan gidansu, ɓangaren mata da ɓangaren maza. A hostel ɗinsu dukkan ku da ku shiga ku gani, kowane ɗaki da aka ajiye yara, kowane ɗaki akwai yara shida. Akwai gado a ƙasa, akwai gado a sama, an sa musu katifu masu tsada, an sa musu kayan rayuwansu da bayan gidansu wadda za su yi amfani da shi su yi flushing, su yi komai. Kuma an tanadi masu kula da tsaftansu da kuma tsaftan kayayyakinsu da kuma makarantansu. Abinda muke buƙata daga wajenku, abinda muke buƙata daga wajenku shine goyon bayanku, ganin abinda muke so mu cimma na karantas da waɗannan yara da tarbiyyarsu, kun taimake mu akai akai. Abu na farko, a nan da su yi karatun bokonsu. So already muna tare da malamansu wadda an riga an yi interview, an ɗauki malamai ƙwararru An musu albashinsu wadda za su tsaya su kula da karatun bokon yaran nan. Sannan an ɗauki malamai na addini waɗanda za su kula musu da karatun Alƙur'ani, abin da ya shafi haddan Alƙur'ani, abin da ya shafi karatun Islamiyya. Ina jin mentor su ma daga Zamfara State ya aka nemo shi, ba don komai ba saboda a samu ya zauna tare da su, don ta iya yiwuwa in ɗan Bauchi ne, wataƙila ya ce to bari ya je, za a ɗaura auren yarsa ko ƙanwarsa ko 'yar ƙanwa, ko zai je duba wani. Amma wadda ya zo daga wani gu mai nisa, kun ga ya zo ne domin su. Duk abin da ya shafi rayuwarsa don ya kula da yaranku, cikin taimakon Allah an tsara. So nan hall da yanzu muke zaune da ku, an tanade shi ne domin koya musu sana'a. Akwai sana'o'i da za a koya musu, da duk yaron da muka riƙe shi a nan, muna fatar kafin ya bar wannan wajen ya zama akwai wani sana'a da ya iya wadda zai iya dogaro da kansa, ya taimaki mahaifiyarsa, wataƙila ma ya taimaki al'umma. Saboda haka duk abin da ake buƙata, cikin taimakon Allah mun tsara abin kuma mun samar da shi. Ga nan masallacinmu na Masjidu Da'awa, duk karatuttukan da ake yi a masallacin suna sauraro, suna ji. Sannan a nan kuma da a koyar da su ibadodinsu da duk abin da ya shafi addininsu. Abincinsu ga nan store, mun ajiye abinci wadda za a dinga ɗauka ne ana dafa musu da safe da rana da yamma. Abinda muke roƙonku, waɗanda suka yi tsayuwan daka akan wannan al'amari na riƙe yaran nan da ɗaukan ɗawainiyansu, ku sa su a addu'a. Waɗanda suka tsaya muku akan wannan hidimar yaran, ku sa su a cikin addu'a dare da rana. Ku sa su a cikin addu'a dare da rana, domin abu ne da mutu raba. Yadda aka fara, to haka za a yi ta yi, iya rai iya fama. Idan waɗannan sun gama sun fita, waɗansu ne da su shigo. In waɗannan sun gama sun fita, waɗansu ne za su shigo. Makaranta ce da take ƙarƙashin kula na hukuma. Duk abin da ake buƙata a hukumance, makarantar ta cika shi, tun daga rijistanta daga CAC, Ministry of Education, 'yan sanda, duk abin da ake buƙata a hukumance an tanade shi. Abin da muke roƙonku kuma muke jan hankalinku, musamman ku iyaye mata, shine kar ku shiga hidimar yaran nan ba da izininmu ba. Wata mata ta ce za ta dinga zuwa ko ta duba yaro ko ta zo ta ce za ta yi kaza, to akwai matakai masu tsauri. In kin san ba za ki iya ba da yaronki a matsayin amanar da za a karantas da shi a miki tarbiyyarsa ba, to mu baki ɗanki ki tafi da kayanki. Amma in kin yarda za a riƙe yaron nan, to za a riƙe miki wataƙil irin kulan da ke ba za ki kula da shi haka ba, wataƙil irin kulan da in babansa na nan ba lallai ne ya kula da shi irin wannan kulan ba. Lokacin da za ku ziyarci 'ya'yanku ku yi visiting, akwai lokaci, lokaci kaza zuwa lokaci kaza na visit ne, za ku zo ku gansu, ku ga yara, duk abin da ake buƙata, har abin da ya shafi jinyansu duka yana ƙarƙashinmu. In yaro bayi da lafiya, ba mu da buƙatar wani abu daga wajenku, mu ne za mu kula da shi da abin da ya shafi jinyansa, duk abin da ake buƙata ta wannan ɓangare. Amma dai ku sani, ɗaya daga cikin laifi da za ku yi shine mu gano kuna da wani connection da yaran nan a makarantar nan ba tare da kuma izinin shugaban makaranta ba. Ba tare da izinin shugaban makaranta ba. In aka samu haka, ta iya yiwuwa daga cikin tsare-tsaren makaranta a ɗauki ɗanku a mayar muku gida. Yadda muka ɗauki yaran nan su 30, waɗanda suke bukatan guraben nan sun fi 300. Wadda suke bukatan guraben nan sun fi 300. Har da masu son na
Su za su na biyan kuɗi.
Su za su dinga biyan kuɗi ma a yi. To kin ga kenan wani abu ne da aka yi, Allah ya sa shi ɗanki yana daga cikin wadda za a fara da su. To idan kuka zo kuka shiga kuke so ku takura mana, sai mu ɗauki ɗanku mu mayar muku. Akwai waɗanda suke so su maye gurbin. Na san yau idan mun yi makaranta wadda za ta ɗauki marayu 1000, to sai mun rage marayu. Saboda ku ba mu haɗin kai, tsare-tsare da hukumar makaranta ta baku, tun daga board of trustee zuwa daraktoci na makaranta zuwa principal na makaranta, Iya abun da aka tsara, iya abun da za ku kiyaye. Idan kana da wani abu, ka zo ka samu shugaban makaranta ka gabatar. Amma fa in aka samu wannan matsalan, domin galibi mata an fi samun wannan matsalan da ku, wata ta ce bari ta kewaya ta zo ta ga wane, ko ta window tana mishi magana, ko tana bashi wani sako da waɗansu abubuwa da sauransu. So in mun samu wannan, za mu ɗauki ɗanku mu mayar muku da shi, mu samu wani da zai maye gurbin wannan yaro. Abin da muke buƙata shine addu'a, addu'anku, addu'anku, addu'anku. Waɗannan yara muna roƙon Allah ya muku albarka. Ku kuma yadda kuka zo aka ɗauke ku domin ku yi karatu, ku tsaya ku yi karatu. Kun ji ko? Ku tsaya ku yi karatu, banda wasa. Kar ku sa wasa. Yau rayuwa babu abin da take buƙata na shiririta. Duk wanda ya yi wasa shi zai ɓata lokacinsa. Wani malami yake cewa ai dukkanmu nan awa 24 Allah ya ba mu kowa a kowane darensa da wuni. In ka ga wani ya fi wani, wani ne ya zauna ya ɓata lokacinsa. Duk wanda ka gana gaba da kai ɗin, ba wai lokaci aka bashi sama da lokacinka ba. Kowa awa 24 nan daidai aka raba. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku yi abin da ya dace. Akwai abubuwa da za a gaya muku na laifuffuka, wadda in kuka mana waɗannan laifuffukan za mu ɗauke ku mu mai da ku gida ko kuma a hukunta ku. Saboda ku bi ka'idar makaranta, tsarin da aka muku daga wajen kwana, wajen ajiye kayanku, wajen zuba shara, abin da ya shafi wanki, abin da ya shafi cin abinci, abin da ya shafi shiga aji, abin da ya shafi dukkan mu'amalar ku a makaranta, ku bi ka'idar da aka ajiye muku. Jama'a, muna fahimta? Ku yi ƙoƙari ku tsaya ku yi karatun addini sosai, ku yi karatun boko sosai. Sana'o'i da za a koya muku, ku tsaya ku fahimta sosai. Wata rana sai ku ga kuma kuna daga cikin masu samar da irin wannan makarantan, saboda wataƙil kuma irin wannan makarantan ce ta baku gudumawa. So muna roƙon Allah ya muku albarka. Sauran jawabai duka da sauransu, shugabannin makaranta da su gabatar da shi. Abin da ya sa na tsaya a nan saboda na baku dama, idan akwai mai wani tambaya da zai yi wa Malam Tijjani Guruntum, to gani a tsaye. In kina da wani tambaya ko wani abu da kike so ki sani, ki yi. Kai ma in kana da wata tambaya ko wani abu da kake so ka sani game da makaranta ko yaranku ko tsare-tsaren yaranku, ku yi tambaya. Gani nan, ga principal, ga chairman, ga dukkan board of trustee, muna tare. Saboda haka duk wanda yake so ya san wani abu kafin mu rabu da ku, ku tafi ku bar mana yara, duk wanda yake da wata tambaya da yake so ya samu ƙarin haske, ya yi tambayarsa, sai mu bashi amsa kafin mu watse. Wannan shi ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, me takaitaccen labarin wannan makaranta?
Labarin wannan makaranta shine bayanin da aka yi. So makaranta ce da cikin taimakon Allah muka yi mafarkin ta tsawon lokaci. So cikin taimakon Allah muka samu tsayuwa da tabbatuwa na jajirtacce wadda ya tsaya ganin an cimma wannan nasara har zuwa wannan mataki. So kuma makaranta ce kamar yadda ka gani da aka tanade ta domin zallan marayu, zallan marayu kawai. Iya mafarkin da fatar shine waɗannan marayu, maimakon a ce a bisa al'adarmu in sallah ya zo za a dinga haɗa kuɗi a saya musu shanu da za a saya musu nama a basu a musu ɗinkin sallah. Sai muka ga to me zai hana yaran nan mu samar da inda su ma yadda 'ya'yan kowa suke zuwa makaranta, su ma a samar musu da wannan, maimakon a ce sai sallah sallah ake waiwayansu da makomar rayuwarsu. Wannan shine abin da ya kawo wannan tunanin har ya kai mu kuma an samar da wannan. Kuma kamar yadda 'yan uwa da muke tare da su a nan, yaran nan ba su kaɗai ba ne. Kamar yadda muka faɗa, yanzu dai yaran da suke ƙarƙashin kulanmu muna da yara 54 ne, 54. Akwai guda 30 yanzu a nan wadda suke boarding kenan a nan, wadda su damu riƙe su suna hannunmu. Akwai guda 24 wadda su kuma suke day, amma su ma ɗawainiyansu mu muke gudanar da shi gaba ɗaya, abin da ya shafi iliminsu, addini da kuma boko, uniform ɗinsu, school fees ɗinsu, takalmin makarantansu, textbooks ɗinsu, exercise book ko pencil ka gani a hannun yaro, su ma mu muke basu. So can muna da guda 24, nan muna da 30, kaga 54 kenan. Sannan muna da yara 100 100, family daban-daban guda 100, Wadda duk watan duniya muke ba su gudumawa, waɗanda suke da marayu. Muna da gidaje guda 100 wadda duk ƙarshen wata, duk ƙarshen wata akwai tallafin da ake ba ma kowace mata da take kula da waɗannan yaranta, wadda waɗannan kuma suna hannun iyayensu, wadda su ma nan gaba idan Allah ya nufe mu aka faɗaɗa abun, su ma duk za su dawo ƙarƙashin kulawan waɗannan makarantu namu masu albarka. Na'am.
Malam, me manufar samar da wannan makarantar?
Manufar shine abin da na ambata kawai, marayun da suke tsakaninmu, maimakon kullum a ce wannan yaron a je a taimaka mishi, a saya mishi riga, a yi mishi kaza, kawai mu ɗauke su, mu musu tsari, mu ajiye su, kawai mu ci gaba da kulawa da su yadda muke kulawa da 'ya'yanmu.
Sannan duka yaran marayu ne ko kuma?
Duka marayu ne, duk yaron da ka gan shi a nan maraya ne. Tantance wanda aka yi bayan an fitar da marayun, sai da aka bi anguwa anguwa, aka bi gida gida, duk yaron da ka gan shi a nan maraya ne. Duk yaron da ka gan shi a nan maraya ne. Eh.
Ɗaliban kuma sun kai kamar kimanin mutum nawa?
Eh, shine yadda muka faɗa, yanzu dai muna da ɗalibai namu guda 54, guda 24 suna je ka dawo, sannan guda 30 kuma ga sunan a nan a zaune. Eh, insha Allah.
Yanzu wani irin subject da aka karantar da su?
Boko da kowane irin nau'insa, tun daga aji ɗaya na secondary school ba, so tun daga nan za su fara har kuma illa ma sha Allahu. Sannan addini kuma, karatun addini shi kan dama shi ne a gaba, da tarbiyyarsu irin tarbiyya ta addini, so da kuma abin da ya shafi sana'arsu. So wannan da su yi karatun bokonsu a nan, standard karatu, da su yi karatun addini, tsayayyen karatun addini da tarbiyya, sannan kuma da a koyar da su sana'o'in da za su yi. Eh.
Shin malam, an fuskanci wani ƙalubale wajen
An fuskanci ƙalubale, amma dai Allah ya ba mu nasara akan ƙalubale din. Yana daga cikin abin da nake tunawa na rashin wato fahimtar irin waɗannan manufofi na al'ummarmu. Ai yanzu ka kaddara cewa aka yi yau a kawo yaran nan kawai daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza, amma har yanzu wani bai zo ba. Ka dubi yadda aka zo kulawa yanzu, ƙaramin breakdown da muka yi jiya, duk wata, duk wata abin da yaran nan da a musu ɗawainiya tsakanin abincin safe da abincin rana da abincinsu na yamma da albashin malamansu da albashin security na makaranta da abubuwan da ya shafi kula da ɓangaren masu girka abinci da sauransu, abin da a taƙaice, ba wai ba da buri ba, a taƙaice duk wata za a kashe naira miliyan 2 da kusan dubu 600 duk wata, duk wata. Wannan fa ba wai an yi shi ne a walwalance ba. To ka yi tunani, waɗanda suka ɗauka maka nauyin wannan, za a kula ma da ɗanka ta irin wannan fiskan, ya kamata su zo suna jiranka? Bai kamata su zo suna jiranka ba. In an ce ka zo ne bayan sallan asubahi, bai kamata. To duka jagororin kowa ya riga ya iso, waɗansu ba su iso ba. To banda kuma lokacin da aka fara aikin makaranta, wadda cewa kawai wannan makarantan makaranta ce ta marayu. Duk yaron da ka gan shi a makarantar maraya ne, mahaifinsa ya rasu. Ba gwamnati ba ce ta shirya, ba kuma jama'ar anguwa ne ko gari suka shirya ba. A'a, an shirya shi ne bisa manufa na a tallafa ma yaran nan. To amma da ka ga wani ma in ya zo leburanci gun, ya zo ne ya samu kuɗi. Wani ma in ya bushi iska ya ce Larabawa ne za su gina makarantar. Wani to ina haka ne. To kaga ai wannan ƙalubale ne, inda za a ajiye marayu, marayu waɗanda iyayensu sun mutu, kai kuma ma'aikaci ne da za ka iya ba da guduma, kuma ka zo ka sa buri a nan, har ɓarayi mun kama a nan. Ya za ka zo wajen da aka ajiye, aka gina don ajiye marayu, ka zo ka yi sata abu? To dukan irin waɗannan, amma dai duka an tsallake su cikin yardan Allah, tun da gashi an kawo matakin buɗe makaranta, sai godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Sannan malam, kuna da wadatattun ma'aikata kuma da duk da su aiwatar da wannan aiki?
Komi, komi, komi mun tanada, komi mun tanada. An tanadi malamai, an tanadi ma'aikata, an tanadi masu kula, an tanadi security, an tanadi duk abin da muke buƙata. Kawai abin da muke roƙo, Allah ya shiga cikin al'amarin. Allah ya shiga cikin al'amarin. Babu mai tambaya a cikin ku?
Na'am, malam.
Akwai buƙatar kaya na sawa daga wajen iyaye ko kuma babu kayan sawa?
Eh. Na'am.
Abinda muka ce kawai shine gajerun wanduna da singileti. Gajeren wando da singlet shine kaɗai abinda za a zo da shi.
Amma anan mun ɗinka musu uniform na makaranta kamar yadda gani, sannan kuma suna da uniform ɗinsu na zaman makaranta. Saboda haka kowane ɗalibi yana da uniform ɗinsa na zaman makaranta, kuma mun ɗinka mishi uniform ɗinsa da zai shiga aji ya yi karatu da shi. So iya abin da ake buƙata daga wajen ku, in kun kawo su, ku sama musu wannan wadda za su dinga ɗan wanki da shi, ga irin gajeren wando da singileti.
Akwai wannan uniform da kuke gani a jikinsu, kala biyu ne aka yi musu. Sannan akwai uniform kuma na da za su na zuwa ajujuwa da shi. Ai murya nan bare kamar nashi. Akwai wannan da kuke gani shine uniform na zaman gida, na zaman boarding kenan, lokacin da ba lokacin aji ba, so za su saka irin wannan. Shi ma an musu kala biyu, wanda in sun cire wannan za su saka wannan kafin a wanke wannan. Sannan akwai uniform kuma na zuwa makaranta, shi ma akwai na boko, akwai na islamiyya, an musu shi kala uku. So suna da dai kayan da za su na sawa, wanda cikin ɗan lokutan da za su na abin nan, insha Allah ba za su takura ba. Suna da wato adadin kwanakin zai wadace su insha Allah.